Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ni Bora Ce, wanda ZMD ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Ni Bora Ce ya ƙunsa. Ni Bora Ce, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Zaune nake a bakin gado, in banda kuka babu abin da nake yi. Wannan wani irin aure ne ni Hanan? Tambayar da na fara yi wa kaina kenan. Tun da aka kawo ni gidan Alhaji Nasir yau kwana na 3. Amma ban taɓa tsintar farin ciki ko sau ɗaya ba. Tabbas, na san da Ammi ta san wanne irin miji Kawu Idi ya aura min da bata amince ba. Ashe haka gidan Alhaji Nasir yake? Ashe daman matansa uku, 'ya'yansa 27. Wayyo ni Hanan, na ga ta kaina. Kawu Idi, ka cuce ni. Kuka take iya ƙarfinta tamkar ranta zai fita. Shigowar Alhaji Nasir ya sa ta sassauta da kukanta, don wani mugun tsoronsa take ji. Ga kuma wata irin tsanarsa da take ji. Yana ƙarasowa ya zauna kusa da ita tamkar zai shige jikinta. Da sauri ta ja da baya tare da miƙewa tsaye. Dubanta ya ransa a ɓace ya ce, "Wai ke miye hakan da kike yi? Ni fa mijinki ne ba kwarto ba. Sadaki na biya, sannan kowa ya shaida hakan. Tun da aka kawo ki cikin gidan nan nake fama da ke. A yau ina so ki sani, wallahi ko ki so ko ki ƙi, jikinki sai na mallake sa ya zama nawa. Sannan ina so ki sani, gidana duk matar da na aura bana rabuwa da ita. Sai dai in mutuwa ta yi." Miƙewa tsaye ya yi da hanzarinsa, kafin ta motsa ya cafko ta. Tuni ya wurga ta kan gado ya yi mata rumfa. Ihu take tana kai masa duka amma bai san tana yi ba. Sai dai me? Maimakon ta ji ya kusance ta ta gaba, sai jin saɓanin hakan ta yi. Don ji ta yi yana tura gabansa ta wajen da take bayan gida, wato bayanta. Turƙash! Ai tuni wata azaba ta ziyarci duburar Hanan. Ta ƙwalla ƙara kafin ta some. Shi kuwa ko a jikinsa, asali ma wani irin gurnani yake tamkar mafaraucin zaki. Ga wani miyau yana fitowa ta bakinsa tamkar wani ƙaramin yaro. Wani irin ihu yake yana sambatu har ya juye mata ruwan mararsa. Ɗaga ta yi ba tare da ya bi ta kanta ba ya fice abinsa. Hanan ta fi awa ɗaya a haka kafin 'yar gidan Alhaji Nasir ta shigo ɗakin. Tana shigowa ta yi tozali da Hanan. Da sauri ta ƙaraso wajenta tana kiran sunanta. Ruwa ta ɗebo ta zo ta watsa wa Hanan ɗin a fuska. Wata ajiyar zuciya ta yi tare da buɗe ido. Ai kuwa ta yi ido biyu da Nasma, wacce ta kafe ta da idanu tamkar mayya. Da sauri ta yunƙura za ta miƙe, sai dai wata azaba da ta ratsa ta ta ƙasanta tuni ta koma ta zauna. Kuka ta saka tare da cewa Nasma, "Don Allah ki ɗauke ni ki kai ni gidanmu gurin Amina, wayyo zan mutu." Nasma, wacce za su yi sa'anni da Hanan ko ta girmi Hanan ɗin ma, ta riƙo hannun Hanan tana cewa, "Haba matar Abba, ke ma kin san haka first night yake, sai haƙuri. Bari na haɗa miki ruwan zafi za ki ji daidai." Daman Alhaji Nasir ɗin ne ya turo ta don ta gyara Hanan ɗin. Miƙewa ta yi ta nufi toilet don haɗa wa Hanan ruwan wanka. Ita kuwa Hanan kuka take tana cewa, "Allah ya isa tsakanina da Kawu Idi, wannan wacce irin rayuwa ce ta dabbobi?" Ita ko a labari ba ta taɓa jin ana kusantar mace ta baya ba, sai ka ce wata dabba. Tabbas dole ta san abin yi tun kafin Alhaji Nasir ya kashe ta. Maganar da Nasma ta yi ita ta dawo da ita daga tunanin da take yi. Ƙarasowa ta yi har kan gadon ta ɗago ta tana faɗin, "Mu je, ga ruwan can na haɗa miki, in kika yi wankan za ki ji ƙarfin jikin naki sosai." Hanan ba ta Musa ba, ta yunƙura za ta tashi. Sai dai me? Ji ta wani abu na fitowa ta ƙasanta.
Babu birki, ga wani irin wari lokaci ɗaya ya ziyarci cikin ɗakin. Da sauri Nasma ta ja baya tare da toshe hancinta. Dubawar da za ta yi, sai ganin kashi ta yi yana ta zubowa. Wani tsoro ne ya ziyarce ta lokaci guda. Nana take ta fara kuka tana faɗin, "Shi kenan Alhaji ka cuce ni, wayyo Allah ni Hanan ya zan yi da rayuwata." Nasma tana jin hakan ta fara mamakin ta ya za a ce kashi na zubowa haka. Maimakon ma ta ga jini kamar yacce ta saba ji a first night ɗin amare suna gani. Nan take tsoro ya kama ta. To meye yake shirin faruwa da Hanan ɗin ne? Hancin tana toshe ta taimaka wa Hanan suka yi cikin toilet. Da ƙyar ta samu kashin ya tsaya ta fara ƙoƙarin gyara jikinta. Nasma tun da aka kawo Hanan gidansu ta ji jininsu ya haɗu. Don duk aure-auren da dadinsu yake yi ba ta shiga sabgar matansa. Don duk wacce ya auro ta huɗu to ita yake saka ya kuma auro wata. Sauran mata ukun ne dai suka zamar masa cingam. Shi ya sa tun da ta ga Hanan ta ji ta shiga ranta kuma take tausayinta. Yanzu ma ba ta ji ƙyanƙyamin kashin da Hanan ɗin ta yi ba ta naɗo zanin gadon ta fara gyara mata ɗakin. Hanan ta daɗe tana gyara jikinta tana gasa ƙasanta, wanda take jin sa kamar ana tsatstsaga mata shi. A hankali ta leƙo tana cewa Nasma, "Don Allah ki buɗe wardrobe ɗina ki miƙo min kayana zan sa." Nasma ta juya ta ɗauko mata kayan ta miƙa mata. A can cikin gida kuwa, Hajiya Hajjo ita ce uwar gidan Alhaji Nasir. Ta kasa ta tsare tana jiran Hanan ta zo ta yi musu girki. Tunda ita ce da miji don haka ba wanda zai mata girki. Tana nan zaune tana kwafa ta cika ta batse. Don duk cikin gidan ba wacce ta kai Hajiya Hajjo masifa, kowa shakkar ta yake. Ganin yamma na yi ya sa Hajiya Hajjo nufo ɗakin Hanan ɗin ido rufe da masifa. Har tuntuɓe take. Tana zuwa ta buga ƙofar ɗakin da ƙarfinta na gaske. Ta fara ƙwala wa Hanan kira tamkar wacce ta yi mata wani mugun abu. Hanan da ke taka ƙafa a hankali tamkar 'yar kaciya saboda azaba. Tana jin kiran da Hajiya Hajjo take yi mata sai da ta ji ƙirjinta ya buga saboda tsoro. Ita a yanzu kowa ma tsoronsa take ji a cikin gidan. Shirun da ta yi ne ba ta amsa ba ya sa Hajiya Hajjo shigowa cikin ɗakin. Lokacin Nasma ta gama wanke komai ta fito. Hajiya Hajjo ta dubi Nasma ta ce, "Munafuka. Daman kina cikin ɗakin kenan? To ina so ki zaunar da ita ki gaya mata dukkan sharuɗɗan cikin gidan nan. Sannan ina so ki sanar da ita wace ce ni a cikin gidan nan. Sannan ya halina yake. Kafin sannan yanzu yanzu ina so ki faɗa mata ta tashi ta je ta ɗora mana girki don muna da buƙata." Juyawa ta yi ta fice daga cikin ɗakin tamkar kububuwa. Nasma ta ja ajiyar zuciya tana jinjina kai, saboda ta fi kowa sanin wace ce Hajiya Hajjo. Kallon Hanan ta yi ta ce, "Tashi ki yi sauri ki je ki yi abin da Hajiya Hajjo ta saka ki. Rashin yin wannan girkin zai jawo miki abin da ya fi wanda kike ciki yanzu. Ki yi haƙuri ki daure ki je ki yi, insha Allah komai zai yi sauƙi." Hanan ta goge hawayen da suke gangaro mata ta ce, "Na gode sosai 'yar uwa. In dai kin samu lokaci ina so ki zo ki gaya min ƙa'idojin cikin gidan. Sannan kuma ina so in san sunanki don in dinga kiran ki da shi." Nasma ta gaya mata sunanta sannan ta ce, "In an jima da daddare na san Abbanmu ba ya dawowa da wuri. Zan zo don na ba ki labarin cikin gidan nan namu da kuma dokokin." Suka miƙe dukansu suka fita daga cikin ɗakin gudun jarabar Hajiya Hajjo. Hanan na ƙarasawa wajen da ta ga Hajiya Hajjo a zaune ta durƙusa tana faɗin, "Ga ni Hajiya, wanne aikin zan yi?" Hajiya Hajjo ta watsa mata harara ta nuna mata cikin kicin ta ce, "Ki shiga ciki ki ɗora tukunya sannan ki zo nan." Cike da girmamawa Hanan ta ce, "To." Sannan ta miƙe ta nufi kicin ɗin. Tana shiga ta yi tozali da wata babbar tukunya tamkar a gidan biki. Ga wasu ƙatun-ƙatun ɗin dutsuna na wuta da kuma tarin icce a gefe. Nan take Hanan ta ji wani irin kuka ya zo mata. Wannan wacce irin rayuwa ce za ta yi? Yanzu ita ta ya za ta iya haɗa wuta a wannan murhu?
Kuma har ta iya ɗora wannan tukunya. Tun tasowarta a gidansu ba ta taɓa kunna icce ba, saboda daga ita sai Ammanta suke rayuwa. Girkinsu ba shi da yawa, don wata rana ma ba sa yin girkin, sai dai su yi ɗan ciye-ciyensu su kwanta. Tana tsaye tana tunanin yacce za ta iya haɗa wuta har ta ɗora tukunya ta ji an shigo cikin kicin ɗin. Juyowa ta yi suka yi ido biyu da Nasma. Wani sanyi ta ji a ranta don ta san za ta taimaka mata. Nasma ba ta ce komai ba ta hau saka icce cikin murhu kafin ta kunna ashana. Nan da nan wuta ta kama, Nasma ta cicciɓi tukunyar ta ɗora a kan murhu. Duban Hanan ta yi ta ce, ki je ki ce wa Hajiya Hajjo me za a dafa. Kuma kar ki nuna muna tare a cikin kicin ɗin nan, don in ta sani wallahi kashinmu ya bushe ni da ke. Kin ga kicin ɗin nan duhu ne da shi, ko da ta zo ba za ta gan ni ba. Hanan ta ce, to Anty Nasma, na gode sosai, ta fice cike da ɗan saurinta. Nasma ta girme wa Hanan da kaɗan, shi ya sa ta fi ta wayo. Hanan tana zuwa gun Hajiya Hajjo ta shaida mata ta ɗora tukunyar me za a dafa. Sai da Hajiya Hajjo ta bushi iska kamar ba za ta yi magana ba sannan ta ce, ki je ki tsayar da ruwa sannan ki zo ki anshi abin da za ki dafa. Hanan ta ce to, sannan ta miƙe ta nufi kicin ɗin. Gaya wa Nasma ta yi yacce suka yi da Hajiyar. Dama akwai duron ruwa a cikin kicin ɗin, nan suka ɗiba suka zuba. Nasma tana nuna wa Hanan adadin ruwan da za ta dinga zubawa in ta tashi girkin. Sannan ta ce wa Hanan, abin da ya sa nake nuna miki yacce za ki yi saboda in na koma makaranta, na san ke kaɗai za ki dinga aikin nan. Kuma kin san yanzu ke ce za ki dinga aikin komai a cikin gidan nan, ba wanda zai taya ki. Haka tsarinsu yake, duk wacce Abbanmu ya aura to komai ita za ta koma yi. Hanan idonta ya yi raurau ta ce, yaushe za ki koma school ɗin kuma? Nasma ta matso ta dafa kafaɗar Hanan ta ce, saura sati 2 na koma. Amma ai in na dawo da wuri zan dinga taya ki aikin. Hanan ta goge hawayenta ta ce, na gode sosai Anty Nasma. Nasma ta yi saurin saka yatsa a baki tana cewa, kar ki ƙara ce min anty. Saboda ni ce ya kamata na ce miki, tunda ke ɗin babana kike aure. Ko da na girme ki ai kin riga da kin zama antina. Kin ji ko? Hanan ta ce, don Allah ni dai ki bar ni na ce miki anty kawai. Nasma ta ce, to shi kenan, na amince. Dukanmu mu girmama junanmu. Murmushi Hanan ta yi ta ce, to ni ma na amince. Nasma ta ce, je ki ki anso abin da za a dafa ki dawo. Hanan ta fita fuskarta a ɗan sake don Nasma ta gama faranta mata rai. Tana zuwa wajen Hajiya Hajjo ta tarar da shinkafa da yawa cikin wata roba, sai kuma wasu kayan miya 'yan kaɗan a leda. Sai magi da mai, dukansu ba wani na arziki ba. Duba da yawan shinkafar da za a dafa amma kayan haɗinta 'yan kaɗan. Hajiya Hajjo ko dubanta ba ta yi ba ta ce, ɗauki ki bani waje malama, kin tsare ni da idanuwa tamkar mayya. Da sauri Hanan ta sunkuya ta ɗauki kayan ta bar gurin. Nasma ce ta taimaka wa Hanan har suka kammala girkin. Bayan sun kammala Nasma ta dubi Hanan ta ce, Anty Hanan, yanzu kin san yacce za a yi? Hanan ta ce, a'a. To yanzu tashi za ki yi ki je ki gaya mata kin kammala girkin. Ni kuma zan yi ƙoƙarin barin kicin ɗin tun kafin ta zo rabo. Hanan ta ce, to Anty Nasma, bari na duba na ga tsakar gidan, in babu kowa sai ki fita. Leƙowa Hanan ta yi a hankali tsakar gidan, wayam ta gan shi babu kowa. Ta koma ta yi wa Nasma nuni da ta fito babu kowa. Nasma a hankali ta fito ba tare da kowa ya ganta ba. Hanan ta je har cikin ɗakin Hajiya Hajjo ta shaida mata ta kammala abinci. Hajiya Hajjo ta dube ta sheƙeƙe ta ce, za ki iya tafiya, in na raba kya zo ki anshi naki. Hanan ta miƙe ta fice tana hamdalar ta fita daga tarko na farko. Hanan komawa ɗakinta ta yi ta zauna tana tunanin rayuwar da za ta yi a cikin wannan gida. Ta yi nisa a tunaninta ta ji an dafa kafaɗarta. A zabure ta juyo suka yi ido biyu da Nasma tana mata murmushi. Kwanukan abincin da ke ɗayan hannun nata ta ajiye. Sannan ta ce, ya kamata ki rage tunani, kar ki kamu da hawan jini. Sauko ga abincinmu nan mu ci ki bani labarin ki da kuma yacce kika auri Abbanmu. Ni ma zan ba ki labarin duk abin da gidan nan yake ciki.
Hanan ta sauko ƙasa suka zauna a kan kafet suna duban juna. Murmushi Hanan ta yi.